Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Yaƙin Duniya, littafi na biyar na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shirih Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kar dai a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin a duka sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu, za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Hankalin samarin Askandariya ya yi matuƙar tashi sakamakon ganin wannan basadaukiya, wannan ya kalli wannan, wancan ya kalli wancan, aka rasa mai magana har ta ƙaraso, baki ɗayansu suka durƙusa da kansu ƙasa. Basadaukiyar ta duro a kan toron giwarta sai da ƙasa ta girgiza, ta daka musu tsawa, baki ɗaya suka kalle ta fuskansa cike da alamun tsoro, sai ta ta ce, ku kwantar da hankalinku ‘'ya'yana, ku sani ni da ɗan uwana wato mahaifinku Sarki Musnadu ba mu taɓa tunanin wannan yaƙi zai zo da sauƙi haka ba. Tabbas kafin gwabzawarku mun yi tsammanin rasa mutum uku ko huɗu a cikinku, domin Sarki Ƙurungu mugu ne kuma ya mana mugun shiri. To amma kun ba shi mamaki, domin a halin yanzu bai da tabbacin zai iya rayuwa. Tabbas yana tsakanin mutuwa ne da rayuwa. To ko a yanzu ko ya mutu ko ya rayu, ni ƙanwar mahaifinku Basadaukiya Azifa ni ce zan maye gurbin Yarima Mazruk da ya mutu. Ta ɗaga ta ce, sannan ku sani ba wai Sarki Ƙurungu muke hari kawai ba, a halin yanzu muna fuskantar yaƙin duniya ne, domin sarakunan duniya sun gama shiri sun kintsa za su yi mana daren mikiya. Ta ce, mu kuma muna maraba da zuwansu domin za su gamu da gamansu a birnin Askandariya. Ta ɗaga murya ta ce, ya ku ‘ya'yana, za mu koma birnin Askandariya domin mu gabatar da zama da jana'izar ɗan uwanku Yarima Mazruk. Bayan rufe shi, za mu shiga farautar Sarki Ƙurungu domin mu ƙarasa shi kafin ya samu lafiya. Al'amarin Sarki Ƙurungu kuwa, lokacin da tsuntsun nan ya rabce shi ya luluƙa a sararin samaniya ya ɓace a cikin gajimare, bai tsaya ba sai da ya yi tafiyar kwanaki 40 a sararin samaniya. Sannan ya sauka a wani ƙaton tsibiri wanda yake tsakiyar teku, yana jira ya girgiza sai ya rikiɗe ya koma aljani Dumal. Wasu 'yan matan aljannu suka rugo a guje suka ɗauke Sarki Ƙurungu suka kai shi wani ɗaki na musamman. Nan likitoci daga jinsin aljannu da mutane suka duƙufa wajen yi mar magani, sai da aka yi makonni 8 ko motsi Sarki Ƙurungu bai ba balle ya farfaɗo, amma zuciyarsa tana bugawa. Wannan dalili ne ya sa likitoci suka ƙi haƙura, sai aka sa wasu abu a sassan jikinsa da sassan jikin zaki. A sati na 10 ne ya farfaɗo. Daga nan aka ci gaba da yi mai magani, sai da ya wata 3 sannan ya wartsake, komai nasa ya dawo daidai. Ya tsaya a gaban madubi ya dubi ilahirin jikinsa, ya ga inda aka yi mai liƙi da sassan jikin zaki, sai ya bushe da dariya. A ƙarshe ta ƙarƙare kwarara ihu ya ƙwala wa aljani Dumal kira. Aljani Dumal ya bayyana ya ce, ya kai abokina, ina dalilin wannan kira? Sarki Ƙurungu ya ce, tabbas akwai aiki a gabanmu, lallai na kusa mutuwa da burina. To amma na san ba zan mutu ba sai bayan na auri budurwa daga birnin Askandariya. Ko da aljani Dumal ya ji wannan furuci na Sarki Ƙurungu sai ya fashe da kuka ya ce, haba abokina, ashe ba za ka haƙura ba da wannan buri naka ba? Sarki Ƙurungu ya bushe dariya ya dubi aljani Dumal ya ce, muddin Sarki Ƙurungu ya saka buri, to fa ko dai ya cika burinsa ko kuma ya rasa rayuwarsa. Ya ce, maza ka ɗauke ni ka kai ni yankin Dulum, domin ga wasu 'yan uwa can suna dab da halaka. A daidai nan sai sarkin yaƙi Makau ya tsaya daga ba da labarin Sarki Ƙurungu, ya shiga nazarin fuskokin manyan sarakuna da attajirai da mashahuran matsafa da jarumai gami da sadaukai, sai ya ga jikin kowa ya sanyi. Tabbas labarin ya kada su ta yadda mutane sun kasa gane wai tsakanin Sarki Ƙurungu da samarin Askandariya wane ne fitinanne. Can sai sarkin yaƙi Makau ya ce, shin kun san su waye Sarki Ƙurungu ya je cetowa? Baki ɗaya aka yi shiru, sai sarkin yaƙi ya ce, to ni ne da kuma jaruma Zabba'u azabar yaƙi. Ya ci gaba da cewa, bayan ya ceto rayuwarmu ne ya ba mu labarin gwagwarmayarsa, wanda dole na sauke jiji da kaina da jaruntata na sara masa. Ko da muka kwana 3 a wannan tsibiri, sai Sarki Ƙurungu ya kira mu ya ce da mu, ku sani akwai aiki a gabanmu. Na yi bincike na gano matuƙar muna so mu samu nasara a kan samarin Askandariya, sai mun je nahiyar Shammace, yanki mai dusar ƙanƙara, mun keta daular Gus, muka ratsa ta dajin Barnar, muka isa haular Mazub, muka sha tsimin dage.
Ai ko da muka ji wannan furuci na Sarki Ƙurungu sai muka miƙe. Aljani Dumal ya kwarara ihu ya ce, "Kai hatsabibi uban hatsabibai, shin ka san balbalin bala'i da musiban da kake so ka jefa mu a ciki?" Makau ya dubi Aljani Dumal ya ce, "Kar ka ce komai, domin ba za mu saurare ka ba. Tabbas komai wuya komai rintsi sai mun sha tsimin dage wanda ya kasance ƙarƙashin kulawar baƙaƙen aljannu masu shan jini. Kowace irin halitta." Sai Sarki Ƙurungu ya bushe dariya ya dafa Aljani Dumal ya ce, "Abokina, ka sani mu 'yan Adam mun fi ku shu'umanci da taurin rai. Ka ɗibe mu mu nufi nahiyar Shammaci, ka ga yadda za mu goga da miyagun halittu." Kawai sai ya kumbura ya baje tamkar jirgin ruwa. Tuni Sarki Ƙurungu, Sarkin Yaƙi Makau, Gimbiya Zabba'u Azaba suka daka tsalle suka dare suka ɗare bayan Aljani Dumal, shi kuwa ya sama ya luluƙa da su ya ɓace a cikin gajimare. Sai da ya tafiyar kwana 3 a sararin samaniya, kwatsam a kwana na huɗu sai Aljani Dumal ya ji ya ƙi gaba ya ƙi baya, ya yi iya ƙoƙarinsa amma ya kasa. Sarki Ƙurungu ya daka mai tsawa kafin Aljani Dumal ya magana sai Gimbiya Zabba'u ta ce, "Ai ba zai iya wucewa ba, domin mun faɗa komar Sarkin Daji Maharu, shugaban 'yan fashin duniya a halin yanzu." Kamar ana jiran ta gama bayani sai aka fara zuƙo su tamkar jirgin leda, haka aka riƙa zuƙo Aljani Dumal har ƙasa. Sai suka cinci kansu a wani makeken sahara, yashi ne ya tafi fetal, babu tudu, ba kwari, ba dutse, sannan ba bishiya, sarari ne iya ganinka. Fili ne fetal iya ganinka. Baki ɗayan suka miƙe tare da shirin shan daga, amma babu wata halitta da suka gani. Sarki Ƙurungu ya daka ma Zabba'u tsawa ya ce, "Ina sarkin dajin shi da mutanensa, ko ya tsorata?" Sai Zabba'u ta fashe da dariya ta ce, "Mai gida, ai shi ba kolo ba ne balle ya gudu, shi namijin zaki ne mai firgita namun daji, goga ne namijin mazaje mai fasa rundunar sadaukai." Ta ce, "Ku kasa kunne, shin ba ku ji ƙasa na girgiza ba? Ba ku ga bishiyoyi na kaɗawa ba? To ku zuba ido, lallai zaki zai bayyana." Sai aka kwarara wani ihu danƙari, ai sai wasu furɗa-furɗan samudawa suka riƙa tuttuɗowa ta ko'ina sama da fin ƙirga. Lokacin da wayannan furɗa-furɗan ƙatti suka bayyana, sai da su Sarki Ƙurungu suka sha jinin jikinsu, domin girman 'yan fashin nan ya wuce misali. Gabza-gabza ne dogaye tamkar bishiyoyin rimi, kowannensu na ɗauke da miyagun makamai, kai ka ce duniya za su yaƙa. Haka 'yan fashin nan suka ci gaba da tuttuɗowa tamkar ba za su ƙare ba, tsananin yawansu sam ba za su ƙirgu ba. Suka yi sahu-sahu suka zuba masu Sarki Ƙurungu idanu tamkar za su cinye su. Aka shiga kallon kallo, sai muzurai ake yi wa juna, amma babu wanda ya ce da kowa komai. Kwatsam sai aka rangaɗa wata guda har sau uku danƙari, ai sai ga sarkin daji shugaban 'yan fashi da Zau ya keto sahara. Wani murɗeɗen ƙato ne babu riga a jikinsa, yana bisa wani toron giwa, yana riƙe da wasu miyagun makamai, sai kumbura yake yi. Tabbas kai da ganin kura ka san za ta ci akuya. Cikin ƙasaita Haruna Isa ya fuskanci Sarki Ƙurungu ya bushe dariya. A lokaci guda kuma ya kwarara ihu ya ce, "Kai ƙananan jarumai, wani ƙuruciyar ce ta ɗibe ku kuka ratso masarauta ta? Lallai ku sani ni ɓarawo ne da sam ba na raina kaɗan, saboda haka ina mai umartan ku da ku aje duk wani abu da ke gare ku, zinare, azurfa, baƙin ƙarfe, farin ƙarfe, kai hatta kayan jikinku ku tuɓe shi, sannan ku shiga daji ku zama abincin kuraye." Sai ya nuna Zabba'u ya ce, "Amma ke ban da ke, domin da ke domin za ki ɗebe min kewa, sannan in kashe ki." Sarki Ƙurungu ya ce, "To menene na kashe ta?" Sai da Zau ya bushe dariya ce, "Ai idan sarkin daji da Zau ya yi amfani da abu, to babu wani mahalukin da zai ƙara taɓa shi." Kawai sai Sarki Ƙurungu ya bushe dariya a lokaci guda kuma ya ɗaure fuska ya ƙare ma sarki da Zau da jama'arsa kallo, sai ya kwarara ihu ya ɗaga murya. Ya nuna da Zau da tseren takobi ya ce, "Lallai kai mahaukaci ne kuma wawa ne, to ina mai tabbatar maka silin gashinmu ma ba za ka iya taɓawa balle kayanmu, har kuma ka mallaki mayaƙiyanmu." Ya ce, "Lallai ba ka san Sarki Ƙurungu ba mai taken mugun kifi, kada na ganin ka dole ya kwana da yunwa, sannan ba ka da labarin Sarkin Yaƙi Makau mai make rayuwa wanda ake yi ma laƙabi da ƙanin mutuwa." Ya ce kuma baka san Zabba'u azabar yaƙi ba, mace mai kamar maza, kwari ne babu, ko ko aljani Dumal ne kake ganin sa'anka, to ka sani duk abokin shaiɗan shi ma shaiɗani ne. Sarki Ƙurungu ya ɗaga murya ya ce, "Ina Zabba'u azabar yaƙi?
Ta kwarara ihu ta tsayu a gabansa. Ya dubi Dazau ya ce, "Ga ta nan, in ga iya jaruntarku, mu ga mai iya taɓan gashin kanta ma in kun cika jaruman fama." Ho ho! Sarkin daji Dazau sai ya yi waɗannan kalamai suka harzuƙa shi, ya kumbura, ya cika, ya dandama, ya taƙarƙare, ya kwarara ihu gami da kiran wasu ƙatti 10, ya ba su umarni kowannensu ya yanko mai wani sassa na jikin jaruma Zabba'u. Ƙaratan nan 10 suka yi ƙaraji gami da zare makamai suka yi kan Zabba'u, tsananin son su ƙarasa gare ta har wani tsalle suke yi gami da saran iska danƙari. Zabba'u ta ɗan ja baya, ta karci ƙasa takobinta, ta falfala a guje ta nesa, suka haɗa da ƙiya suka yi kwaram haɗuwan farko. Tashin farko ta yanke kawunan mutane biyar, ta yi wani zariya gami da wawan kora, ta sare ma'u ƙwanƙwaso. Ragowar biyu kuwa suka afka mata da sara da suka, ta yi wuf ta damƙe su, ta yi sama da su, tun a sama ta karya musu wuya, ta watsar da gawawwakinsu, ta kama wani gurnani kamar zakanya. Ran Dazau ya ɓaci ya kwarara ihu, ya umarci dakaru 40 da su afka mata, suka yi kansu Zabba'u ta daka tsalle sai ga ta tsakiyarsa tamkar tsirowa ta ya ƙasa, ta rufe su da sara da suka tamkar saukar ruwa. Kawai sai ga ta ita kaɗai, jini na ɗiga a takobinta, baki ɗaya ta hallaka mazaje 40 ɗin nan. Sarki Ƙurungu ya dubi Dazau ya ce, "Kai, wannan jaruman ta fi ƙarfin 40, ai ka turo mata 50 kawai ko kuma 100." Ai kamar suna jira ya rufe baki, sai baki ɗaya tawagar miliyoyin mazaje suka yi kanta, ita ma ku ta yi kowa ta afka masa da yaƙi tamkar guguwar annoba. Nan fa ta riƙa sauke wa mazaje balbalin bala'i da musiba, kisan gilla take yi wa mazaje, dandatsa gami da girbe kawuna, ta zame musu alaƙaƙai, ta riƙa tashi sama tamkar tsuntsuwa tana feƙe kawunan mazaje. Ran Dazau ya ɓace daka ya yi wa dakarunsa tsawa, take suka ƙara ƙaimi gami da kewaye da suka yi mata rubdugu, ta baje a ƙasa, suka ɗaga makamai za su yi gunduwa-gunduwa da ita. Ai sai Makau ya kwarara ihu wanda sai da mayaƙan suka tsaya cik. Makau ya zare wasu ƙarin takubba ya farfara a guje tamkar guguwa, ya yi awon gaba da rayukan mazaje sama da 100 danƙari. Nan fa sabon yaƙi ya ɓarke, Makau ya zama tamkar shaiɗani kamar arada tsakankanin mazaje, ya zama wakili mai sadar da mai isar da saƙon mutuwa. Duk inda ya ratsa sai ya ga gawawwaki na zuba tamkar zuban kago. Ya haukace a tsakanin mazaje, sai kisan kiyashi yake musu game da kisan gilla. Ko da sai kisan kiyashi yake yi musu, ka ce shi wani aljani ne a tsakankaninsu. Kai ko da gumu ya gumu, sai tsoro da karaya ya shige su, suka kamar da aljani suke yaƙi. Domin sarkin yaƙi Makau a koyaushe daɗa ƙaimi yake yi game da ɗaukan zafi, kisa yake yi babu ji babu gani, burinsa kawai sai ya kashe kowa. Ai sai mazaje suka watse, suka tarwatse, suka faɗa daji domin neman tsira da rayuwarsu. Sarkin yaƙi Makau ya nufi Dazau a fusace, suka kacame da yaƙi mai tsanani. To a nan ne ya gane fa ya yi gamo, domin ƙarfin dantsansa ya ninka na Dazau, ya rufe shi da miyagun hare-hare. Tun Makau na iya mai da martani, sai da ya koma ma kare kanta. Dazau ya shammaci Makau ya gabza mai sara a kafaɗa, jini ya tsirtuwa, ya sa ƙafa ya banke shi, sai da Makau ya sama Dazau ya jinjina takobi yana jiransa ya faɗo ya kace-kace da shi. Ai tamkar guguwa kamar walƙiya sai sarki Ƙurungu ya dira a gaban Dazau ya cafi wuyansa, sai ya sama da shi ya maka da ƙasa. Dazau ya ƙwalla ƙara da miƙewa ya gyara tsayuwa, bakinsa da hancinsa na zubar da jini. Ya dubi sarki Ƙurungu ya ce, "Tabbas ka shammace ni, amma yanzu za ka mutu." Ƙurungu ya murmushi ya buɗa ya ce, "To taho Dazau." Dazau ya kwarara ihu ya kansa ya isa ga sarki Ƙurungu, ya ɗaga gatari ya tafka ma Ƙurungu sara a ka tamkar ya sari dutse, haka gatarinsa ya tsalle gami da karyewa. Sarki Ƙurungu ya damƙi Dazau ya kifa masa mari, ya zaro wuƙa zai masa yankan wuƙa, kawai sai Dazau ya zube ƙasa bisa gwiwowinsa gami da ɗaga hannuwan sama ya ce, "Ya kai sarki Ƙurungu uban shaiɗanu, lallai na sallama gami da miƙa wuyana a gare ka." To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karatun littafin Yaƙin Duniya. Ku yi haƙuri jama'a, kwana biyu kun ga ba mu ɗora littafin ba, kuma gashi in muka tashi ɗorawa muna ɗora littafin da kaɗan da kaɗan, so a yi mana haƙuri, ayyuka ne suka mana yawa, amma insha Allahu na ba ku magana ta, daga yau bana tunanin cewa za mu sake yin tsallaken kwanaki.
Insha Allahu gobe ma za ku samu wannan littafi kamar yadda kuka same shi a yau. Masu ƙorafin cewa yana kaɗan, a yi haƙuri, dole littafin gaskiya zai dinga kaɗan, ba za mu dinga kawo shi yana wuce minti 15 ba. A yi mana haƙuri, a je a hakan kawai. An saurari littafin daga bakin Nishirahi Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV.